أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'd, bayan haka 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin koyon harshen Larabci wato da Hausa, wanda shirinmu na yau shine darasi na 13. Ni mai gabatarwa Abubakar Sani Ali. Muna karatu a cikin littafin Durusul Lughatil Arabiyya na wato juz'i na farko, wanda malami Dr. V. Abdulrahim na makarantar Jami'ar Islamiyya ta Madina ya wallafa. Kamar kullum yadda aka saba, mukan ba da nasiha kafin mu shiga sabon darasi, saboda ɗalibai su yi amfani da ita don a ringa samun fa'ida da kuma a ringa samun wato abin da ake nema. Allah ya sa mu yi amfani da nasihohin da ake bayarwa. Nasihar mu ta yau wacce ta dace da nasiha ta 11 take cewa, wato ya kai ɗalibin ilimi, ka guji yin fushi, ka guji saurin fushi, ka zamanto mizani na gaskiya, wato mizanin gaskiya, kana ba da kuma kana faɗar gaskiya har a yayin da kake a cikin fushi. Wato kar ka zamanto wanda dan fushi ya sa ya wato rufe shi ko wasu sun ɓata masa rai, hakan ya sa shi kuma ya danne gaskiya. A'a, ko da an ɓata maka rai ɗin ko amma abin da zai sa kai fushi ɗin, wanda fushi yana daga cikin ɗabi'a ta ɗan adam. Duk wanda ya ce ma kar kai fushi, to kamar ya ƙoƙarin ya takura ma ne. Kawai abin da ba a so a shari'ance shine kar kai wato yanke hukunci a cikin fushi, kuma kar ka zartar da abu a cikin yayin da kake fushi, saboda za ka iya zuwa ka yi dana sanin wannan hukunci da ka yanke ko wani abu wato da ka aikata a yayin da kake fushi. So a matsayinka na ɗalibin ilimi ko na matsayinki na ɗalibin ilimi, ka yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari iya matuƙa wurin ganin cewa ko da muna cikin wato wannan yanayi na fushi, mu ringa faɗar gaskiya. Kada mu ringa amfani, kar muna cikin fushi kuma ga gaskiya, mun san gaskiya ce, amma kawai saboda mutum yana cikin fushi wato ya ƙi ya faɗe ta ko kuma ya danne wannan gaskiya ko kuma ya ƙi karɓar ta. Allah ya sa mu dace. Darasinmu na yau shine darasi na tara, ad-darsu tasi' na cikin littafi, wanda ya dace da darasi na tara na cikin littafi. Malam ya ce, man hazar rajulu, man hazar rajulu, wato wane ne wannan mutumin? Ar-rajulu, wannan ya nuna cewa ma'arifa ce, wato sananne ne mutumin ko mutumin na wurin kenan. Tunda ka nuna shi man hazar rajulu, wato ka wato nuna wanda kake magana ba wani ba ne wanda baya wurin ko kuma ba na kira ka yi amfani da ita ba. Sai mai ansa ya ba da ansa ya ce huwa Abbasun, huwa Abbasun. Kuma kamar yadda muka yi bayani a baya, a karatun baya, muka ce huwa damiri ne ko? Damiri ko damirun ne munfasil, wato lamirin suna. Munfasil wanda yake a rabe, baya haɗe da cikin wato kalma, a rabe yake. Huwa daban, Abbasun daban. Huwa wato shi, Abbasun shi Abbas ne. Abbasun tajirun, Abbasun tajirun. Abbas ɗan kasuwa ne. Abbasun mubtada marfu' wa alamatu raf'ihi ad-dammatu dhahira ala akhirih. Tajirun, tajirun khabar al-mubtada marfu' wa alamatu raf'ihi ad-dammatu zahira ala akhirih. Kamar yadda muka ce Abbas, wato Abbas, menene labarin Abbas? Tajirun, ɗan kasuwa ne. Ina fatan ɗalibai ba a manta wannan karatun ba. Sai aka ce kuma Abbasun tajirun ghaniyun. Abbasun tajirun ghaniyun. A nan mun samu sabon ɗorin abu wanda ba mu wato ainihin yi bayani a baya ba. Mun yi karatuttuka na baya wanda suka shafi su idafa, wato alaƙanta abu da abu. Wannan kuma karatun na yau zai shafi abin da ake cewa na'at wal man'ut, ko ka ce as-sifa wal mawsuf. Sifatun wal mawsuf Ko kuma na'atun wal man'ut, duk abu ma'ana ɗaya ne. Kamar yadda muke faɗa a Hausa siffa, mene siffa abu kaza, wato menene yanayin abun. Idan an ce ai wane ya zo, za ka iya tambaye shi a wace siffa ya zo. A guje ya zo ko kuma a'a a natse ya zo, wannan siffa ce, ko kuma yaya ya ci kwalliya ko bai ci kwalliya ba, ko a birkice ya zo. Siffar yadda ya zo kenan. To irin wannan wato abin da yake ƙarin bayani wanda a Turanci suke cewa adjective. To wannan abin da yake ƙara bayani akan wato wannan suna shi ake cewa na'at, na'at wato sifa. Shi kuma abin da aka yi wa ƙarin bayani akan shi, kalmar da aka ƙara bayani akan ta ita ake cewa al-man'ut ko kuma mawsuf, abin siffantawar. Yanzu aka ce Abbasun tajirun ghaniyun. Abbasun ɗan kasuwa ne mai kuɗi ko mai hali sosai, mai kuɗi, mai arziki. To kaga tajirun ghaniyun, da farko tajirun da khabar ne na Abbas. Ghaniyun kuma siffa ce ta tajir ko kuma ka ce siffa ce ta tajirun. Ta ƙara bayanin cewa tajir ɗin wane irin attajiri ne, mai kuɗi ne ko mara kuɗi ne ko talaka ne. Sai ka ƙara fahimta, ok, tajirin ɗin ma wannan a ɓangaren masu kuɗi yake. Sai dokokin siffa wanda za mu yi bayaninsu a gaba, karatu na gaba, shine abin da dai muke so yanzu ɗalibai su fahimta shine ita siffa tabi'un lil mawsuf, as-sifatu tabi'atun lil mawsuf. Siffa tana bin wato abin da take siffantawa wurin wasali. Yauwa, fil i'rab wasalinta ɗaya ne yake zuwa da irin na abin da take siffantawa, da kuma wato wurin zuwanta a matsayinta na ainihin khabar ne, wato idafa ce, ko kuma mu ce ya zo ne a matsayin ma'arifa ko nakira. Wato idan abin da ake siffantawa ɗin nakira ne, to siffa ɗin ma za ta zo ne a matsayinta nakira. Ba za ka ce Abbasun tajirun alghaniyun ba, a'a. Tunda da ka ce Abbasun tajirun sai dai ka ce Abbasun tajirun ghaniyun. Yauwa, amma da ka ce attajiru, kaga ka sa alif da lam, ka ce attajiru alghaniyu, kaga ka yi bayani shi attajiru alghaniyu, kamar yadda Allah yake faɗa a Ƙur'ani wurare da dama. Al-Aliyul Hakimu. Haka irin waɗannan sunayen nashi za ka ga wannan da wannan sun zo, duk kowanne ya zo da alif da lam. To wannan idan abu ya zo ya siffanta wannan wato suna, to shi ma in sunan ya ɗauki alif da lam, to ita ma siffar sai ta ɗauki alif da lam. Kana kuma harafin wasalin ƙarshe shi ma iri ɗaya ne da na siffa da kuma na abin da take siffantawa. Hamidun mudarrisun, Hamidun mudarrisun, wato Hamidu malami ne. Hamidun mudarrisun jadidun. Kaga in ka ce Hamidun jadidun, shi ma ya ba da ma'ana, wato Hamidu sabo ne. To amma me sabon me? Sai ka ce ya sa sai muka ce Hamidun mudarrisun, ko wannan ta zauna sosai da karan kanta. Hamidun mudarrisun, Hamidun mudarrisun jadidun, sabon malami. Sabon malami. Hamidu sabon malami ne. Hamidun mudarrisun jadidun. Hamidu sabon malami ne. Sai misali na gaba aka ce ma haza? Haza tuffahun. At-tuffahu fakihatun ladhidhatun. At-tuffahu fakihatun ladhidhatun. Wato tufa a kayan marmari ne mai daɗi. Tufa kayan marmari ne mai daɗi. Fakiha shine a kayan marmari su ayaba, gwanda, lemo ake ce musu fakiha, wanda Allah yake yawan faɗa a cikin Alƙur'ani. Lahum fiha fakihatun wa lahum ma yashtahun. Haka Allah yana faɗa cewa 'yan aljanna suna da kayan marmari wanda suke so. Lazizatun, lazizatun mai daɗi. Ma zalika, ma zalika, menene wancan? Zalika usfurun. Zalika usfurun. Usfurun tsuntsu ne, haka me to sunan shi ne da Hausa ya kwanta mun. Usfurun tsuntsu ne dai haka kamar usfur shi ma muke, ni dai nake ce mai da Hausa da ban dai sani ba.
In an duba insha Allah za mu sanar da ɗalibai sunan a darasi na gaba. Amma dai tsuntsu ne, ni kam da usfur na san shi ma. Ban zan iya tuno sunan da nake faɗa mai da Hausa ba. Usfur, usfur nake faɗa mai. Al-usfuru ta'irun saghirun. Al-usfuru, mene labarin al-usfur ɗin? Ya kace ta'irun saghirun, wato tsuntsu ne ɗan ƙarami. Tsuntsu ne ɗan ƙarami. Al-usfuru tsuntsu ne, al-usfuru ta'irun saghirun, wato al-usfur tsuntsu ne ɗan ƙarami. Kaga saghirun wato siffa ce ta ta'irun. Al-arabiyatu lughatun sahalatun. Al-arabiyatu lughatun sahalatun, wato al-arabiyya larabci lughatun yare ne sahalatun mai sauƙi. Al-arabiyatu, al-arabiyatu ba al-arabiyatun ba, inda alif da lam ya shiga sai dai ka ce al-arabiyatu ba al-arabiyatun, babu nuna ɗin. Al-arabiyatu lughatun sahalatun, wato Arabiya yare ne mai sauƙi. Al-arabiyatu lughatun jamilatun. Yaren larabci yare ne mai kyau. A fahimta, idan muka faɗi wato ainihin abin da ake siffantawa, wato yana yanayin yadda ya zo, wato idan ya zo ne jinsin shi, to ita ma wannan siffa ɗin irin wannan jinsin za ta ɗauka. An yi magana aka ce Hamidun mudarrisun, siffar ce ta zama jadidun. Da yake Hamidu namiji ne, shi yasa khabar ɗin shi ma ya zo a matsayin namiji, Hamidun mudarrisun, wanda macen mudarris shine mudarrisatun. To da kamar mun ce Aishatu mudarrisatun sai mu ce jadidatun. To kaga wani siffa bayan cewa yana bin abin da take siffanta wato mausuf ko kuma na'at, yana bin al-man'ut, yana bin shi ta wasali, wasalin ya zo iri ɗaya, yana bin shi ta ainihin ma'arifa ne ko na kira, kana kuma yana bin shi a ɓangaren jinsi, jinsin ma dole ya zo ɗaya. Idan jinsin kana magana abu ne namiji, to wannan jinsin ma na siffa ɗin shi ma namiji ne. Haka kuma idan kana magana ne akan wato kalma mace, to wannan siffar ita ma za ta zo mace. Kamar yanzu al'arabiyyatu muka ce yana da cikin abin da muke gane kalma mace mace ce ko namiji, wannan ta'un marbuta wacce ita ce ma kamar babbar alamar mace, jinsin mace a larabci. To al'arabiyyatu, arabiyya lughatun yare ce, jamilatun mai kyau. Ammarun talibun mujtahidun wa Mahmudun talibun kaslanu. Ammar ɗalibi ne mai ƙoƙari, mai ƙwazo, mai jajircewa, mai ƙoƙari. Wa Mahmud talibun kaslanu. Mahmud kuma ɗalibi ne mai kasala. Ammarun talibun mujtahidun wa Mahmudun talibun kaslanu. A fahimta, kaslanu ba kasalanun ba. Kakkace kaslanun, kaslanu mamnu ne min sarf, ba a yi mai sarf. Ba a wato kaslanu kalma ce wacce ba ta karɓar wato abin da ake cewa sarf wato tanwini. Za mu yi wannan karatun amma a can gaba ne, sai dai kawai yanzu ɗalibai su fahimci haka. Tambaya ta gaba aka ce man anta? Ana talibun. A anta talibun jadidun? Na'am, ana talibun jadidun. A anta, shin kai talibun jadidun, sabon ɗalibi ne? Na'am, eh, ana talibun jadidun. Eh, ni sabon ɗalibi ne. Sai muyi tamarin wanda suka zo na farko. A tamrini na farko malam ya ce iqra waktub, ka karanta ka rubuta. Zan karanta wasu sai ɗalibai su ƙarasa karantawa sabida a saba kuma a gwaggwada. Muhammadun talibun qadimun. Duk kalmomin da muka riga muka fassara su ba zan fassara ba saboda ɗalibai su ɗan ringa motsa ƙwaƙwalwarsu. Muhammadun talibun qadimun. Adhalika ar-rajulu mudarrisun jadidun? Adhalika ar-rajulu mudarrisun jadidun? La, huwa tabibun jadidun. Haza darsun sahalun. Abbasun tajirun shahirun. Wato Abbas tajirun shahirun. Abbas ɗan kasuwa ne sananne, wato an san shi, ya shahara. Shine shahir. Hausar dama Larabcin ta kwafa. Shahirun shahararre. To Bilalun muhandisun kabirun. Bilalun muhandisun kabirun. Al-ingiliziyya lughatun sa'aba. Al-ingiliziyya lughatun sa'abatun. Wato ingiliziya shine English, Turanci. Lughatun sa'abatun yare ne mai wahala. Sa'ab, an ce abu sa'ab wato mai wahala. Sa'abatun mai wahala mace kenan. Tunda muka ce lughatun, lughatun wannan abin da ake wato siffantawa yaren mace ce ko mai ta'un ce. Shi yasa muka ce sa'abatun. Yauwa, da fatan ɗalibai suna biye. A anta rajulun ghaniyun? La, ana rajulun faqirun. Al-Qahiratu madinatun kabiratun. Al-Qahiratu madinatun kabiratun. Wato Al-Qahira gari ne babba. Al-Qahira wato Cairo, Egypt. Gari ne ko birni ne mai girma babba. Babban gari ne. A anta mudarrisun qadimun? La, ana mudarrisun jadidun. Ahamidun talibun kaslanu? La, huwa talibun mujtahidun. Sai malam ya ce da fil faraghi fil jumal al atiyati na'tan munasiban. Wato ka sa a cikin wannan fili da ya zo a cikin wannan jumloli da suke tafiye na'atan munasiban, wato siffa ko wato ƙarin bayani wanda ya dace. Sai mu ciccike wasu ɗalibai su ƙarasa sauran da kansu. Aka ce Khadijatu talibatun, sai mu ce me? Sai mu sa mata siffa, wato Khadija ɗaliba ce mujtahidatun, wato ɗaliba ce mai ƙoƙari, mai ƙwazo. Al'arabiyyatu lughatun sahlatun, wato al'arabiya yare ne mai sauƙi. Khalidu, Khalidun tajirun, za mu ce faƙirun ko mu ce ghaniyun, duk wanda ka sa, ko shahirun, shahirun, wato Khalid ɗan kasuwa ne sananne. Al'usfuru ta'irun saghirun, saghirun, wato al'usfur tsuntsu ne ɗan ƙarami. At-tuffahu fakihatun lazizatun. At-tuffahu fakihatun lazizatun, wato tufa kayan marmari ne mai daɗi. Ana mudarrisun qadimun, ni tsohon malami ne, ko ana mudarrisun jadidun, ko ana mudarrisun kabirun. Duk wanda ka sa wanda dai ta dace, tunda malam bai baka ba ya ce sai cewa yayi ka sa wacce ta dace. Ɗalibai su ƙarasa sauran da kansu. Sai wannan tamrin na gaba aka ce da fil makanil khali, da fil makanil khali fil jumal al atiyati man'utan munasiban. Wato ka sa a cikin wannan fili da yake a cikin jumloli masu zuwa man'utan munasiban, abin siffantawa wanda ya dace. Kalmar da ta dace a siffanta za ka sa da kanka. Malam ya ce al'arabiyyatu, sai fili, sai sahalatun. Kamar da yadda muka sani al'arabiyyatu lughatun, wato yare ne, yare ce mai sauƙi. Lughatun, al'arabiyyatu lughatun sahalatun. Ana talibun qadimun, ko ana talibun, wato ni tsohon ɗalibi ne. Ana talibun qadimun. Ammaru rajulun ghaniyun. Ammaru, Ammarun rajulun ghaniyun, ko mu ce Ammaru talibun ghaniyun. Shi ma yayi, a ɗaliban ma akan samu masu kuɗi ai. Amma dai tunda aka ce ghaniyun sai mu ce tajir, kamar za ta fi dacewa ko tajirun ghaniyun. Sai haza kursiyun maksurun ko qalamun maksurun, wato wannan alƙalami ne karyayye. Faisalu, Faisalu ɗalibun kaslanu, ko mai ɗalibi dai ya cike da wannan da kanshi. Sai malam ya ce iqra waktub, ka karanta, iqra kai ka karanta. Kaslanu, jaw'anu, atshanu, ghadbanu, mal'anu. Sai ɗalibai su fahimta, kaga waɗannan kalmomin duk da suka zo ba sa ɗaukan tanwini, dukansu mamnu' min as-sarf ne, sun zo ne a da haka ɗalibai su fahimce su. Kaslanu Mai kasala. Jaw'anu, mai jin yunwa. Atshanu, jin ƙishin ruwa. Ghadbanu, mai fushi. Mal'anu, cikakke. Ana jaw'anu, ni ina jin yunwa. Ko ni mai jin yunwa ne. A anta jaw'anu, shin kana jin yunwa? La, ana atshan, a'a, ni ƙishin ruwa nake ji. Limadha al-mudarrisu ghadbanu al-yawm? Limadha al-mudarrisu ghadbanu al-yawm? Za ka iya cewa ghadbanu al-yawm, amma ka shigar da ghadbanu ɗin cikin al ɗin zai fi. Limaza al-mudarrisu, ba limaza al-mudarrisu ghadbanu al-yawm, a'a. Limadha al-mudarrisu ghadbanu al-yawm? Me yasa malamin yau yake cikin fushi? Al-kubu mal'anu, wato kofin a cike yake. Da fatan ɗalibai an fahimci karatun da muka yi yau, sai mu fahimci sababbin kalmomi da muka yi amfani da su. Ta farko al-lugha, wato yare. Shahiru, shahararre. Al-madinatu, gari, birni kenan. Ta'iru, at-ta'iru, tsuntsu. Al-yawmu, yau. Dama mu ma da Hausa yau muke cewa. Kaslanu, kasalalle. Jaw'anu, kishi, jin yunwa, mai jin yunwa. Atshanu, jin ƙishi. Mal'anu, a cike. Ghadbanu, fushi. Al-usfuru, tsuntsu. Al-yawma, yau. Wannan shine ƙarshen darasinmu na yau. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.